Ahlus sunna ne, amma yana sallah irin na 'yan biɗa, yana sa sutura irin na 'yan biɗa, fuskansa ma da ka gani ka ga wanda bai kama da ahlus sunna ba, fuska kamar fuskan mata. Malam ya ce to wannan ƙarya wanda yake kishiya ce ta gaskiya, to akwai walahu dawafi'un, yana da abin da shi ke kai mutum zuwa gare shi. Wato in kaga mutum yana ƙarya, akwai wani abu ne daga cikin ababen da malam zai lissafo mana, suna daga cikin mafi girman abin da suke kai mutum zuwa ga ƙarya. Kenan ƙarya mutum yana yi ne da wata manufa, wani abu ne da yake so ya cimma yake kai shi zuwa ga yin ƙarya. Shi yasa malam ya ce ahammuha, abin da ya fi muhimmanci na mutum ya yi la'akari da su dangane da ababen da suke angiza mutum zuwa ga ƙarya, ga su nan malam ya jero mana guda 9, sai mu ji. Kuma idan ka saurari abubuwan nan ka lura, ko kai ne in ka taɓa yin ƙarya, to da wahala ya zamo abin da ya kai ka zuwa ga ƙaryan nan ba ɗaya daga cikin abubuwa 9 nan ba ne. In wani ne ya ƙarya, in ka nazarce shi da kyau, sai ka hango ɗaya daga cikin waɗannan gidaje guda 9 wanda shi ne abin da a iya fahimtar kai kai shi zuwa ga wannan ƙaryan. Kuma wanda Allah da za ka tattauna da shi sai ka gano haka. Abu na farko shine al-i'tidhar an khata'in waqa'a fihi. Abu na farko shine mutum ya zamo mai ƙoƙarin ba da hanzari, ba da uzuri game da wani kuskuren da ya faɗa ciki. Mutum ya faɗa cikin wani kuskure, to sai kaga yana ƙoƙarin ya ba da hanzari, ya ba da uzuri game da wai me yasa yayi wannan ƙaryan. Yana so ya gamsar da kai, ya gamsar da jama'a, ya ba su uzurinsa na abin da yasa wai yayi wannan kuskuren. To a garin haka fa yuhawilu takhallusa min awaqibihi bil kadhib, sai kaga mutum yana ƙoƙari na ya fita, ya kuɓuta, ya ciratu, ya tsame kansa daga abin da wannan kuskuren zai iya ja masa. Ya zai iya fita kuma sai ka tarar da shi wai ƙarya yake yi don ya kuɓuta daga wancan abin da yake ganin zai faru da shi. Misali, za ka iya ganin mutum an jarabce shi da dukiyan jama'a a hannunsa, tsautsayi ya sa ya ga wani abu yana da buƙata, sai ya gagara haƙuri ya daure, sai ya taɓa wannan dukiyan ya yi amfani da ita. Ko tsam yana taɓawa sai ya bincike ya zo akan dukiyar. Maimakon ya bayyana wa mutane cewa gaskiya fa na yi ba daidai ba, an bani amana na ci, domin dukiyar nan da kuka bani ba da izinin ku ba, na ɗauki kaza na yi amfani da shi, amma ku taya ni addu'a Allah ya bani iko in samu in mayar. Maimakon ya yi wannan, sai ƙoƙarin ƙirƙiro ƙarya don kada a ce an ba shi amanan dukiya ya taɓa, ko ya ce a'a dama ba haka aka ba shi ba, ko ya ƙirga ya ƙirga ce ka na yi mamaki ya aka yi kuɗin nan ya dawo kaza. Ya san fa shi ya ɗauka, amma yanzu shi akan ya faɗi gaskiya mutane su yadda da gaskiyansa, iyakaci dai yanzu an daina ba shi ajiyar kuɗi, a gare ya yi ƙarya a wajensa don ya kuɓuta daga wannan, wanda ƙarshe kuma ƙaryan da ya yi nan za ta iya ta bayyana ko yau ko gobe. Da haka kenan daga cikin abin da yake angiza mutane zuwa ga ɗabi'a ta ƙarya ita ce mene? Mutum ya zamo mai ƙoƙarin ba da uzuri, ba da hanzari akan wani kuskuren da ya aikata, sai ya tafi tashe ta tunane-tunanen yadda za a yi wai kar a gano ya yi kuskure, gare ya ƙarya don ta rufe masa kuskuren. To kuma kun ga yin gaskiyansa ya fi yin ƙaryansa kuɓutar da shi daga wannan kuskuren. Domin yanzu misali, kamar yadda muka ba da misali da dukiya, duk wanda aka ba shi ajiyan kuɗi, tsautsayi shedan ya ziga shi ya taɓa, sai aka zo buƙatan wannan kuɗin. Da aka zo buƙatan wannan kuɗin sai aka samu ya taɓa, sai ya faɗi gaskiya, sai ya ce tsakani da Allah kuɗin nan ajiya kuka bani kuma amana ne, amma sharrin shedan buƙata ta taso min, ban tuntuɓi kowa daga cikin ku ba, na ɗauki kaza a cikin kuɗin nan na yi wata biyan buƙata da ita, amma ina roƙon ku ku yafe mun, a yi haƙuri, zan nemo kuɗin nan zan dawo da shi. Yanzu da Allah wanda haka ya faru da shi, me zaka, wani kallo zaka masa? Kallon mutumin kirki. Abin da zaka fahimta shine yanzu shedan ne yayi me yayi galaba a kansa. Amma kusan kun ba wa mutum ajiyan kuɗi naira miliyan 1, a zo karɓan kuɗi ya taɓa naira 50,000 a ciki, sannan sai ya zo yana ƙoƙarin musanta cewa miliyan 1 aka bashi, ko kuma ya zo yana nuna muku cewa wai ya ajiye an taɓa. Yanzu da Allah wannan wani kallo shi kuma za ku masa? Kawai abin da ya faɗan nan ba za a yadda ba. Idan ku 10 ne ya muku bayani, idan uku sun yadda cewa eh kuɗin nan an yadda wani ne ya taɓa bai sani ba, bakwai ba za su yadda da wannan maganan ba. Za su ce kawai dai a dai rufa kawai a yi sha'ani. Akan me za a baka ajiyar naira miliyan 1 ka ajiya inda za a zari 50,000? Ai ka san ba zai yi ba. Akwai abin da aka ɓoye a ƙasa. To wannan na daga cikin mafiya girman abubuwan da suke sa mutane suke yin ƙarya. Allah ya kare mu. Abu na biyu, malam ya ce ta'awudul kadhib wa ilfihi, shine mutum ya zamo ya sabarwa kansa da ƙarya, kuma har yana samun nutsuwa da ƙaryan, kuma yana son ƙaryan. Idan mutum tun yana yin ƙarya a bisa tsautsayi baya ɗaukan matakan kaucewa ƙaryan, to za a waye gari ya zamo ya ɗabi'antar wa kansa, ya sabar wa kansa da yin ƙarya. To in ya sabar wa kansa da yin ƙarya, za a kai matakin da bai samun nutsuwa sai ya yi ƙaryan. Zai kai matakin da daga cikin abin da yake so ita ce yin ƙarya. To kaga wanda ya kai wannan shi ma dama ba sai an faɗa ba, wannan kawai ka san shi kenan ya zamo cikin mutane waɗanda suke masu yin ƙarya, masu kishiyantan gaskiya. Kuma su ma wannan akwai su, suna nan da yawa a cikin mutane. Abu na uku, al-ihtiyali ala nas wal khissati wad dana'a, shine nuna wayo wa mutane. Mutum ya riƙa wai zai yi wa mutane wayo. Shi a dole yana da hila, yana da wayo. To yawanci ƙoƙarin yin wayo wa mutane yana sa mutum ya yi ƙarya. Yadda kake jin kana da hankali da tunani, mutane su ma Allah ya musu hankali da tunani. Da haka kada ka riƙa wai da ka yi wa mutane wayo. So da yawa a garin yin wayo mutum yakan koma ya zama maƙaryaci. Akwai wanda na sani, idan yana so ya yi magana akan wani abu ya rasa yadda zai yi, kuma abin ya san ba wai abu ne da ya kamata a yi magana da shi ta wannan fuskan ba, to in ya tashi sai ya sa wani ya tsokano abin, shi sai ya nuna ba kamar bai sani ba. Kuma a zo ya zo a cikin statement ɗinsa zai nuna cewa bai sanin ba. Kaga garin yin wayo yayi ne, yayi ƙarya. Daga cikin su ne irin yan angiza mai kantu.
Ko harka ne ake cikin jama'a a wata kwamiti ko ƙungiya ko na abu mai kama da haka, su ne masu cinno wutan magana. In suka cinno wutan fitina, sai su koma gefe kwata-kwata, sai ka ɗauka bayi da hannu a cikin abin, kuma shi ya shirya. Wal khissa, da raina mutane, waddana'a, da nuna wa mutane su kaskantattu ne. Mutum ya zamo ya walakantar da mutane, ya kuma kaskantar da su. Idan mutum ya zamo yana da wannan ɗabi'a na walakantar da mutane da kaskantar da su, to shi ma yakan zamo maƙaryaci. Wannan na daga cikin abin da yake sa mutane suke yin ƙarya. Abu na huɗu, mala ya ce tahsilu manfa'atin aw kasbi malin, shine ƙoƙarin samar da wani abu da mutum yake ganin abin zai amfane shi, ko kuwa ƙoƙarin tara dukiya, mutum ya samu wani abu na dukiya. Wannan shi ma yana daga cikin ababen da suke sa mutane suke yin ƙarya. Idan mutum ya hango wani abu yana so ya cin masa, yana ganin abin zai masa amfani. Rahabatul mar'i min shay'in ma, shine mutum ya zama yana jin tsoron wani abu kar ya same shi, wannan abin yakan kai shi ga yin ƙarya. Abu na shida daga cikin ababen da suke angiza mutane zuwa ga ƙarya, qillatul mubalati wa adamu tathabbuti wal abathi, shine rashin kulawa, shine halin ko oho, rashin nuna damuwa kenan da girma da hatsarin zunubin ƙarya, da rashin damuwa da abin da zai tsare wa mutum mutuncinsa da ƙimarsa. Kenan gafalan zuciya da halin ko in kula yana daga cikin abin da yake sa wasu suke yin ƙarya. Domin wanda ya zama mai nuna damuwa da kula da abubuwa, ko don tsare mutuncinsa, in yana damuwa da abin da zai tsare masa mutunci, wannan kaɗai ya isa ya hana shi yin ƙarya. Sannan kuma da rashin bin diddigi, rashin bin diddigi, mutum kawai da ya ji magana ko da ya ga abu ba zai yi bincike a kai ba. Shi gashi yana so duk abin da ya gani ko ya ji sai ya yi magana a kai, to amma ba zai yi bincike a kai ba, sai ya je yi me, sai ya kai gaba. Kai wani ma lokacin da yake jin abin ba zai ya ji abin yadda aka zo ana wai din ma ba zai tsaya saurari wai din sosai ba, dan iya abin da ya fusga daga nan dai dora. To rashin bin diddigi da samun tabbacin abu yana daga cikin abin da yake jefa mutane zuwa ga me, zuwa ga ƙarya. Wal abathi, da kuma wasa. Idan mutum ya zamo mai wasa, to wasa na daga cikin abin da yake kai mutane da yawa zuwa ga ƙarya. Abu na bakwai, malam ya ce allu'um was-sukhriya wal istihza'u bin nas, shine mutum ya zamo mai aibata mutane. Ɗabi'a ta aibatawa tana jefa mutum cikin ƙarya, domin galibi idan mutum ya zamo ɗabi'ansa ya aibata mutane, to a wani lokaci yakan ga wani mutum ya ji ya kamata ya aibata wancan, kuma ya rasa wani takamaiman haƙiƙanin abin da zai aibata shi da shi wanda ya faru. Ƙarshe sai ya haɗa da me? Sai ya haɗa da ƙarya. Akwai wanda duk inda ya zauna ana ambaton wani, to ba zai gushe ba sai ya san yadda ya samu wani abin da ya shafa masa na baƙin fenti. Wani ko a zama ne majalisi da ake ta gulman jama'a, an kawo an zuba, an kawo faifayin wani an zuba an buɗe, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, shi ma yana so ya samu abin da zai faɗa mummuna a kansa, kuma ya rasa. Tunda dai yana so sai ya faɗan, to sai ya ƙirƙiro wani abu na aibu ya aibata shi da shi. To duk lokacin da mutum ya zamo yana da ɗabi'a na aibata mutane, To da ka tarar da shi wannan halin son aibata mutanen ya haifar masa da zama cikin mutane maƙaryata. Sannan kuma sai walakanta mutane irin na izgili. Sannan kuma sai ɗaya ɓangaren yin wargi wa mutane, izgili, shi ma dai duka dai a Hausa izgili ne, da sukhriya da istihza duka Bahaushe yana ce masa izgili, amma a wajen Larabawa suna bambanta su. To izgili wa mutane shi ma hali ne wanda yake kai mutum zuwa ga zamowa cikin mutane maƙaryata. Daga cikin abin da yake angiza mutum ya zama maƙaryaci akwai son yin izgili da ƙasƙantar da mutane. Abu na takwas, hubbu tafakhuri wa zuhur, shine mutum ya zamo mai son alfahari da son bayyana, shuhura kenan. Idan mutum ya zamo shi mai son alfahari ne, to abubuwan da zai riƙa ginuwa yana sifanta kansa da su don a ce shi shi ne, to tun yana faɗan na gaskiya, wata rana sai ya kai ga faɗan na ƙarya, domin za a kai wani matakin da ba zai iya yin alfaharin ba, saboda abin da zai alfaharin da shi a wannan wajen ba wanda zai faɗawa ya kalle shi. To ya zai yi? Sai ya yi ƙarya. In ya yi ƙarya sai a ce a to a lalle ya kai, kamar irin yadda ƙauraye suke ko ya yi kaza, ya yi kaza, ai shi kaza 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 ne, ta faɗo maganganu. Wannan yana faɗan ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, abu kaza ya faru. Wannan yana faɗan ya yi kaza, wani kuma ya shanta ko ƙarya dan ya yi alfahari shi ma a ce ashe shi ma ba dama ne, ashe shi ma cikakken ɗan tauri ne. Ko a gayo an zauna ana hiran 'yan mata, wannan yana ya kawo nashi, wancan ya kawo nashi, ya ji sun wuce shi nesa ba kusa ba, ya zai yi? Shi kuma sai ya ɗebo ƙarya sai ya buga don a ce shi ma fa ba dama ne. To wa zuhur, da kuma son bayyana. Idan mutum ya zamo yana son shi ma sai an san shi, to galibi sai wannan abin sai ya kai shi zuwa ga fadawa cikin ƙarya, sai ya zama maƙaryaci. Da yawa mutanen da suke so sai an san, suke so su bayyana, su shahara, duniya ta san su, to garin neman shahara da bayyanan nan da yawan su sukan zama maƙaryata. Kuma abin tsoro da takaici a wannan ɓangaren, har a cikin masu da'awa akwai wanda irin wannan abun yana su kai su suna yin ƙarerayi don neman dai su shahara, su ma duniya ta san su. Allah ya kare mu. Sai abu na tara na ƙarshe da malam ya kawo, ya ce hubbul intiqami min al-aduwi wa tashaffi minhu, shine mutum ya zamo yana son ɗaukan fansa daga maƙiyinsa. Kenan akwai wani wanda yake maƙiyi ne a gare shi, a lokacin da yake son sai ya ɗauki fansa akan wannan maƙiyin nashi, kenan ya yi masa wani abu, yana son sai ya yi masa wani abun da zai ɗanɗana masa kuɗa da wannan abun. To a ƙoƙarin yin wannan abun ma sau da yawa mutane sukan yi ƙarya. Wani kai ka zama mutum ne yarjejje a cikin al'umma, shi kuma yana tsananin ƙiyayya da kai. To don ya samu dama da zai sa a fahimci cewa kai ba yardajjen mutum ba ne, to sai ya ƙirƙiro ƙarya ya ɓata ka da wannan ƙaryan, don dai ya zamo kai ma yadda ake ganinsa ba a yarda da shi ba, kai ma ya zama ba a yarda da kai ba, ko yadda ake ganin sa kaskantaccen mutum, kai ma ka zama kaskantaccen mutum. Da haka ƙoƙarin mutum ya ɗauki fansa ko ya huce haushi ko kuwa ya shafa baƙin fenti ma wani wanda yake ƙi, yakan sa shi ya yi ƙarya ma wancan mutum. Kun ga shi ma wannan gashi nan abu ne da yake faruwa.
Shi ma cikin al'umma abin ya yi yawa, duk da wannan shi ma ya fi yawa a cikin 'yan siyasa, amma dai ya shiga cikin yanzu har cikin masu harkan addini. Masu harkan addini su ma da yawa suna da irin wannan. Shi yasa kullum yanzu a ƙoƙarin raddi ake yi da neman inda malam wane ya kuskure, inda wancan mai da'awan ya yi kuskure. Saboda me? Saboda wannan ya ɗauki wancan maƙiyinsa, don haka kullum yana neman yadda zai samu inda zai samu shi ma ya shafa masa baƙin fenti. 'Yan siyasa kan dama sun daɗe akan wannan, kusan ma abin da suke tutiya da shi kenan, a samu wani abu a shafa wa mutum baƙin fenti. Mutum shi duniya ta san is corrupted, dan cin hanci da rashawa ne, amma ga wani wanda baya yi, to sai ya sa shi a gaba ya yi ta bin diddiginsa. Idan ya je ya samu wani abu da ya yi, abin ba cin hanci ya yi ba, amma sai ya san yadda ya murɗa abin, ya yi ƙarya, aka ce shi ma ya yi cin hanci. Kamar yadda ake taiwa Nasir El Rufa'i ko mu ba tsarkake shi mun ce baya cin hanci ba, wallahu alam, ya ci hanci baya ci oho. Amma dai yanzu a gwamnatin nan, tunda aksarin jagororin da suke cikin gwamnatin duniya ta riga ta shaida cin hanci da rashawansu, shi kuma yana faɗa da su, sun yi sun yi su kama shi da laifin hakan, abu ya gagara, kuma sun ƙi sake shi. Suna so da yawa ana ta bincike har sai an shi ma an nemo wani abu, an ce ya ci hanci da rashawa, an ce ya yi kaza, an je shari'a, an buga an buga, su kawo tafi minhu. Raka daga maƙiyi wani a ƙarƙashin wannan sai ya ƙarya. Kuma ba a samun waraka daga maƙiyi ta hanyar ƙarya. Don kana tunanin wane maƙiyinka ne, to kar ka yadda ka yi ƙarya wai don ka kuɓuta daga ƙiyayyen da yake maka, wai kar a'a ka yi laifi kaza ya gano ai ka ashe ka yi laifi kaza. Kar ka damu, ka tsaya akan gaskiyan, ka faɗi gaskiyan. Allah zai hana shi samun daman da zai riko da wannan kuskuren da ka yi da gaskiyan ta bayyana kayan kuskuren, ya iya kama ka abin har duniya ta karɓe shi a kai. Amma idan ka yi ƙarya kuma, to ka faɗa cikin ka yi laifi, ka ƙara da laifi. To malam ya ce waɗannan abubuwa guda tara suna daga cikin mafiya girman abubuwan da suke angiza mutum zuwa ga ƙarya. Kuma idan muka dube su, wato muka yi tadabburi, za mu ga aksari in ka ga mutum ya yi ƙarya, to ɗayan waɗannan abubuwan su suka kai shi zuwa ga ƙarya. Ko dai ƙoƙarin sai ya wanke kansa daga wani kuskure da ya aikata, ko dai sabarwa kansa da yin ƙarya, ko dai nuna wai zai yi wa mutane wayo da raina musu tunani da hankali, ko dai wani abu yake so ya samu, ko yana son ya samu wata dukiya kar ta kuɓuce masa, ko kuma tsoron wani abu, firgici akan wani abu, ko dai.